To masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, kamar yadda kuke kallo, wani foundation ne na wani ɗan kishin ƙasa wanda ya sadaukar da shi zuwa ga mahaifiyar shi. Kamar yadda kuke kallo a halin yanzu, Dr. Mustapha Bala kuma shi ne ya saukar da wannan waƙafi zuwa ga mahaifan shi, inda ya tallafa ma al'ummar garin Gusau da jihar Zamfara na ba su magunguna, duba lafiyarsu da sauran wasu abubuwa wayanda mutane ke nema. Kuma an gabatar da wannan ne a masarautar Gusau. Ku biyo mu ku ga yadda hirar ta kasance tare da mu. Alhamdulillahi, ɗaya daga cikin abokan Dr. Mustapha Bala wanda mun zaunta da shi, shi ma ba don komai ba don ya ba da gudunmuwar shi. Ya tako takanas ta Kano ne ba don komai ba, shi ma don ya shiga a cikin wannan aikin lada da kuma taimaka ma al'umma. Kuma mun zanta tare da wannan dakta, abokin dakta na, ya nuna farin cikin shi kuma ya yi kira ga al'ummar jihar Zamfara na su yi koyi da irin wannan taliki bawa, irin yadda ya sadaukar da dukiyar shi da kwabo da naira, haka ya tara wayannan kuɗi, ya kai kayan miliyoyin kuɗi ba nan komai ba don ya amfanar da al'ummar jihar Zamfara. Kuma wannan program, kamar yadda ya faɗi, wannan shine first batch, za mu iya cewa kashi na ɗaya kenan. Sannan wannan program 2021 kenan, kamar shekarar ta wuce shine wannan program. Wannan na 2022 shi ma yana tafe, kuma ya yi bayani akan yadda za mu ci gaba da wannan program insha Allah duka shekara sau biyu. To kamar yadda shi wannan abokin Dr. Mustapha ya yi bayani, kamar yadda kuke kallo, yana nuna farin cikin shi da annashuwar shi da wannan muhimmiyar rana. Idan kuka biyo mu za ku ga yadda hirar ta kasance tare da shi. Ku biyo mu, muna godiya.
Buƙatar tallafi mun yi ne don Allah ya biya mu, yani da mafificin alkhairi, sannan kuma ya kai ladan ga uwayen da suka riga mu gidan gaskiya. To sai muka yi abin mun yi shi ne takanas ta Kano kawai don Allah, kuma muka tabbatar da ma'ananmu ya bambanta da sauran yanda waɗansu suke yi. Saboda gaskiya wannan abin da muka yi dai ba mu sa ba mu nemi gudunmawan kowa ba, ba wai don mun fi ƙarfi ba, ba kuma wai don in muka nema ba za a mana ba. A'a, mun yi shi ne don wannan shi ne na farko mu gwada mu ga shin za mu iya. Kuma sannan idan ba wai ƙofa a buɗe take ba, ko da wani zai tallafa, ƙofa a buɗe take, amma mu ba za mu je ga wani mu ce mishi ga manufanmu muna buƙatar wani abu. Amma in akwai wanda yake da ra'ayi ya shiga cikin wannan ibada, ƙofa a buɗe take, ko da yaushe in ya zo za mu zauna da shi kuma za mu gaya masa tsare-tsaren. Ba harka ne ta siyasa ba, ba kuma wani abu ne na dan wai wata manufa ko muna da wani abun da muke hange ba daga shi ne gaskiya.
A ganin cewa akwai fanni daban-daban da shiga duk wanda an ka diba kenan akwai maganin da za a.
Eh, wannan gaskiya ne. Duk wanda aka diba hawan jini, ciwon shuga, me ake ce ma wannan ciwon diabetes kenan ba? Eh, da sauran cututtuka dai wanda suka shafi a gwada a baka magunguna, da ka zo aka gwada ka, alhamdulillah akwai likitoci ƙwararru da muka tanadar da kuma magunguna da za ka iya ganin su na kowace irin kalar rashin lafiya. Sannan ɓangaren haure da kunni da hanci da duk waɗannan ɓangarorin su ma akwai ƙwararrun likitoci, za a diba ka, in ya kama na a cire hauren ne za a cire nan take kuma a baka magani wanda ya dace da kalan wannan abun da aka nema. In kuma wankewa ne, don akwai wanda ma bai taɓa sanin ana wanke haure ba. To in aka zo muka ga akwai buƙatar a wanke, za a wanke nan take da sinadarai wanda aka tanadar don haka, kuma ƙwararru ne za su yi aikin a ido kuma a baka irin makilin ko brush wanda ya dace da haurinka.
Ko wani irin kira gare ka ga
To alhamdulillah, kiran da nake ga al'umma shine a koda yaushe duk abin da mutum zai yi kyautata manufarsa, niyya. Duk abin da mutum zai yi kyautata manufarsa kuma ya yi abin nan don Allah. Kar ya kalli abin da zai samu ko abin da za a ce ko abin da duniya za ta kalla ta yi ƙorafi a kai. A'a, ka yi shi don Allah kuma ka yi don manufarka na ladan ya kai ga uwayenka da suka riga ka gidan gaskiya da kuma kai ka samu kyakkyawan ƙarshe da kuma rayuwa mai inganci. So yana da kyau ko da yaushe duk abin da mutum zai ba wannan ko menene kowace mu'amala za ka yi, ka tsarkake zuciyarka kuma wani abin da ka shi. Wannan shine kirana ga al'umma.
Muna godiya.
Na gode.
To idan za ku ga yadda wannan program ya gudana, za ku ga yadda irin ɗimbin al'umma muka tattauna da su da suka nuna farin cikinsu, wanda Malam Bala da Malama Khadija Wanda shi wannan foundation asasa shi ne ba don komai ba saboda ya yi waƙafi zuwa ga mahaifan shi. Kuma dukkan ɗan kirki yana gurin ya maɗayan shi wannan ya sadaukar da dukiyar shi a matsayin shi wanda ya jihar Zamfara ta amfana da shi kuma ya amfana da ita, wanda ya karatu shi a ƙasar Indian, wanda kuma yanzu ga shi Allah ya albarkace mu da shi a jihar Zamfara, ya zo ya tallafa mutane, ya kashe miliyoyin kuɗi, ya gayyato yan uwa da abokan arziki, likitota wanda za su zo su ma su ba tasu gudunmuwa ga al'umman masarautar Gusau da kuma jihar Zamfara. Idan kuna kallo a halin yanzu, za ku ga yadda irin aka ba da magunguna. Idan kuka biyo mu, za ku ga yadda aka ba da tun daga dashen haure, wankin hauru, masu ciwon ulcer, diabetes da dukkan wata matsala da ke shafan ka. Yau an yi shi 1 ga watan 1 2021, kuma gobe za a yi na maza 2 ga watan 2 2022. Idan sha Allah idan kuka biyo mu, za ku ga filla filla yadda aka gabatar da wannan tallafi na magani tun daga brush, maclean da dai sauransu. Da yake likitan haƙora ne, amma bai tsaya a nan ba, ya gayyato yan uwan shi wanda sun yi specializing, sun kware da dukkan kowace irin lalura. Amma insha Allahu gashi ya gayyato al'umma sun zo a wannan masarauta da sauransu. Ga ɗaya daga cikin likitocin da muka tattauna tare da shi, irin yadda ya nuna muna farin cikin shi da annashuwa bisa ga wannan program ɗin da aka gabatar. Ku biyo mu ku ga yadda hirar ta kasance. Muna godiya. Kamar yadda muka kawo muku hirar wani ɗan uwan shi, dakta ne, wanda shi ma yake nuna farin ciki da kuma irin yadda suke ba da tallafi. Ya ce kama daga diabetes, ulcer, malaria, fever da dukkan wata matsala ta hauru da wani dukkan abin da a matsalar ka. Yau wannan Dakta Mustapha Bala ya sadaukar da wannan ne waƙafi ga mahaifan shi na Malam Bala and Khadija Foundation, wanda suke ba da magani kuma a duba lafiyanka kuma a mates kyauta ba tare da ko sisin kwabo ba. Kamar yadda kuke kallo, wannan likita shi ma likita ne wanda zai zo ka duba, ka faɗi matsalolinka, ya rubuta ma. Idan ya rubuta ma, ka je wurin pharmacist sai su ansa. Gashi nan da yana gudanar da jawabin shi na yake a gaito al'ummar jihar Zamfara da na Gusau, ba ma na unguwar shi ba, na ɗan Dutsen Gabas ba da ke Sabon Gari. Ya ce wannan program ɗin zai ci gaba da yin shi duk shekara, za a yi so biyu. Wannan kuma na 2021 ne, that 2021 kenan. Yanzu na 2022 na nan zuwa insha Allah. Kuma wannan abu yana aje dan taro da sisi wanda yake an sa albashi duk wata, ba don kuma ba don ya alfanar da al'ummar shi kuma ya alfanar da waƙafi ga zuwa ga mahaifan shi. To alhamdulillahi, wannan abun koyi ne da dukkan al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya na su yi koyi da wannan haziƙin bawa wanda gwamnatin jihar Zamfara ta sponsorin nashi, ya je har a ƙasar Turai ya karanci wannan course, amma kuma gashi ya dawo yana amfana al'umma. Ubangiji Allah shi taimaka kuma Allah shi ɗayyaba.
Sunana Bilyaminu Ibrahim Gusau, Bilyaminu Danaji.
Ku biyo mu ku je da hirar kuma wani injiniya masani a harkar ICT wanda ya nuna appreciating shi, wanda a makaranta guda suka yi a India.
Wannan wayar da kai kuma ce
Eh, to abin da zan ce gaskiya, wannan ba ƙaramin alfanu ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Dubo da shi wanda ya hazzaka wannan abu, abokina ne, tare muka yi karatu da shi a ƙasar Indiya. Shi ya karanci harkar likitanci na haƙora, ni kuma na karanci engineering na na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato ICT kenan. So amma duka mu mun je da niyyar karatun medicine ne, amma dubo da kowane ɓangare ana buƙatar shi muka so wannan shine muke kira corporate responsibility na kowa, kuma ya yi kira gare mu mu abokansa, muka ga lalle wannan abu ne wanda ya kamata a yaba ko mu zo mu ba da tamu gudunmuwa.
Gwargwadon hali domin a taimaka ma al'umma kuma a ga abin da ya kamata, saboda dubo da mu ɗin nan da duka gani a wannan jiha ita ta kai mu karatu har ƙasar Indiya, kuma da daɗi da ba daɗi muka yi muka gama. To kuma Allah ya albarkaci rayuwar mu, muke ayyuka daban-daban. So muka ga dubo da haka, gwargwadon abin da za mu iya za mu zo mu taimaka ma al'umma, saboda duki al'umman nan aka yi amfani da ita aka karantar da mu kuma aka tarbiyyantar da mu har zuwa ƙasa ta Indiya. Masha Allah.
Duka muna godiya. Ai dakta
Sunana Khadija M. Bala, wadda aka fi sani da Chief Bala.
To gashi wannan rana da aka shirya wannan foundation domin tunawa da su baba. A me za ki ce game da wannan rana?
To, muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana, dama shi ne amfanin haihuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu, dama abubuwa uku ne. Idan ya bar ilimi wanda ake amfana da shi, alhamdulillah sun bar shi. ‘Ya'ya domin maka yi masu addu'a ko sadaka ko wani abu, alhamdulillah shi ma an bar shi. Sai sadaka wadda take gudana wa'inda su suka yi kamin Allah ya anshi rayuwarsu, kuma alhamdulillah su ma sun bari. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, dama amfanin haihuwa.
To muna godiya. To me jawo hankalinku domin ganin an ƙirƙiro wannan foundation?
Eh, wannan foundation mun jawo shi ne saboda marigaya da Allah ya marasuwa. Mun san an sadaukar da ladan gare su, kuma insha Allah time by time za a rinƙa yi. Akwai shirye-shiryen da muka fara yi, akwai na wata guda, akwai na wata 2, akwai kuma na wata 3, akwai kuma na bayan shekara. Allah dai tsarurrukan muna nan muna tsara su yanzu aka fara shi ne first abin nan na fara program.
Shin ko cewa yau an diba mata, gobe kuma za a diba maza. Ana iya ƙarin adadin mutanen da
Eh, adadin mutanen da za mu diba masu ciwo dama uku ne. Akwai masu suga, akwai masu hawan jini, akwai masu kuma dental problem. To in ka lura kamar mata ne kawai za a diba. Gobe insha Allah za mu diba maza. Mazan ko su da bakin age ɗin da bakin 50 ne, shekara 50 zuwa sama. 40, 45 zuwa 50. Insha Allah mazan su biyu za a yi gobe. Insha Allah.
Muna godiya.
To kamar yadda kuke kallo a halin yanzu, nan wani yanki ne inda mutum zai zo a yanke mai haƙora ne. Bayan an wanke mai su, sannan kuma ya ma Allah godiya ya tashi ya bar wurin ba tare da ko sisin kwabo ne ba. Idan kuna kallo, kuna kallon yadda ake nuna ma yare yadda ake wanke hauru, ba wai mutum ya ɗauko makilin ba kawai fufufu, ba haka ba ne ba. Ana nuna musu a practically, abin da a turanci kenan ake nunawa abin da ake yi kwata kwata, ka yi nan ka goga nan ka goga nan yadda ya dace. Idan kuka biyo mu za ku ga yadda ake koya ma yara, wanda an tara ɗimbin yara tun daga yaran gari, almajirai da sauransu, wanda kuma an ba su tallafi. Sai dai fatanmu Allah shi saka ma wannan bawan Allah da ya gudanar da wannan tallafi. Muna godiya.
An wanke maki. Kayan a wanke maki ya kike ji? Yanzu akwai cin nama.
To wace godiya zaki bisa ga wanda ya tallafa garin? Masu kallon mu da sauran mu, nan yara ne aka tara wayanda sun ka bi layi ana ba su makilin da brush, kama daga almajirai, 'yan gari da dai sauran dukkan mai buƙata ya zo yau an tallafa mai da makilin da brush. Kamar yadda kuka kallo, ga sunan sun bi layi, za a ci gaba da ba su, kowa ya je gida ya wanke bakin shi da brush. Wannan ba ƙaramin tallafi ba ne ba wanda a jihar Zamfara Irin wanda ba ɗan siyasa ba ko ya zo ya ba da wannan tallafi. Idan kuma kuna kallo a halin yanzu, za ku ga yadda wani ne ya garzayo inda ake dashin hauru. Kamar da kuke kallo, za a zo a mai dashin hauru, a sa mai su daidai kuma ba tare da ko sisin kwabo ba. Nan kuma wurin pharmacist, idan an rubuto ma magani, dukkan matsalar ka, matsalar hawan jini ce, matsalar malaria ce, matsalar typhoid ce, matsalar fever ce, da dukkan wata matsala, to za ka garzayo nan wurin ka ba da takardarka, a rubuta, a baka magani, ka je ka sha ba tare da ko sisin kwabo ba. Idan kuna kallo yanzu kuma ga wani nan ana auna hauru ne a duba ya haurun suke, ya size ɗin suke. Daga nan su kuma wayannan likitota, ƙwararrun likitota ne na dental, na hauru kenan, za su zo su kuma su sarrafa haure. Idan suka yi haure, su sa mai ba tare da ko sisi, wanda yan a ce a asibiti ne zai kashe manyan kuɗi bisa ga wannan abu. Amma idan kuna kallo, gashi nan kyauta ne, free of charge. Fatanmu Allah ka saka ma wannan bawan Allah da alheri, kuma Allah shi ba mu irin shi. Gashi nan dai kuna ganin kamar yadda kuke kallo, an buɗe bakin shi inda ake za a yi sizing ko kuma za a yi daidai yadda haurin suke. Gashi nan dai sun sa wani magnet ne wanda za a kwaba. Idan aka kwaba, daga nan kuma za su sa mai a cikin baki kamar zai ɗauki daidai size ɗin haurin. Idan kuka biyo mu, za ku ga yadda wannan dashen haure zai gudana. Ku biyo mu ku ga yadda za a ba da wannan sizing na wannan. Muna godiya.